Jama'a, assalamu alaikum. Nuhu Abubakar Dambuwa ɗauke da labarun duniyar daga tashar Amhar TV. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi na ɗaya daga cikin gwamnonin da suka sauka jihar Sokoto domin ƙaddamar da ayyukan da gwamnan jihar Alhaji Dr. Ahmad Aliyu ya yi. Kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha na jihar Sokoto, Farfesa Attahiru Ahmad Sifa, na ɗaya daga cikin waɗanda suka tarbi gwamnan. Tuni dai gwamnan jihar Jigawar ya ƙaddamar da rumbun sauƙi don sayarwa ma'aikata kayayyakin abinci a farashi mai rahusa a jihar Sokoto. A nasa ɓangare, kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar, Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, ya ba ƙoƙarin gwamna Ahmad Aliyu akan irin hoɓɓasar da yake yi. Ya kuma bayyana wannan a matsayin ci gaba da kuma tattalin arziki da ake ƙoƙarin ganin an ƙara samu a jihar. Kwamishinan ya ƙara da bayyana irin hoɓɓasar da suke yi domin ganin an ƙara inganta jihar Sokoto. Attahiru Sifawa ya ce dole su kasance masu ƙara bunƙasa sha'anin jihar Sokoto ta yadda za su sauke nauyin da ya rataya ga wuyansu. Suna kuma ƙoƙarin ganin sun ƙara taimakawa domin an ƙara samun nasara a tafiyar gwamnatin jihar Sokoto. Ya kuma yaba wa Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko kan irin shawarwarin da yake bayarwa domin ganin an ƙara samun ci gaban jihar gabaki ɗaya. Farfesa Attahiru Ahmad Sifa ya ƙara yin kira ga sauran al'umma su kasance masu addu'o'i kana da kulawa tare da bayar da goyon baya ga tafiyar gwamnatin ta jihar Sokoto. A wani labarin kuma, ɗan majalisar dattawa daga jihar Borno, Sanata Ali Ndume, ya bayyana buƙatar faɗin gaskiya a koda yaushe idan faɗar ta kama. Sanata Ali Ndume, wanda ya ce a matsayinsa mai shekaru 65 a duniya kuma wanda ya kwashe shekaru 24 a majalisar tarayya, Ubangiji ya ba shi duk abin da yake buƙata, ta yadda ba zai iya kaucewa faɗin gaskiya ba idan buƙatar hakan ta taso. Ali Ndume ya kuma bayyana cewar zai shiga haɗakar ta adawa muddin shugaba Bola Tinubu bai sauya ba. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya ce zai karɓi kowane irin mukami da shugaba Bola Tinubu zai bashi, amma ya ce a yanzu baya son a yi magana kan batun zaman mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. Idan muka ƙetara a ƙasashen ƙetare kuwa, wani bidiyo ya nuna yadda wata tsohuwar ma'ajiyar makamai a birnin Jableh na ƙasar Siriya ta yi bindiga, inda hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya. Kamfanin dillancin labaran Sana na gwamnatin Siriya ya ce lamarin ya faru ne sakamakon gobarar da ta tashi a wurin. Yana mai ƙaryata rahotannin da ke cewa an kai wa ma'ajiyar makaman hari ne. Jami'an tsaron Iran sun kama mutum 26 bisa zargin yi wa Isra'ila aiki. Kamfanin dillancin labarai na Iran Faras ya ambato wata sanarwa daga hukumar leƙen asiri ta ƙasar tana cewa galibin mutanen sun amince da a yi wa Isra'ila ayyukan leƙen asiri, ciki har da yin ƙafar ungulu ga ayyukan jami'an tsaro da yaɗa jita-jita da yin zagon ƙasa ga gwamnatin. Iyakacin labaran duniyar kenan. Nuhu Abubakar Rambo yake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa.